Jama'a, mun fahimta? A ce duniya dukanta da a baka da abin da ke cikinta, a rayuwarka a zuƙe shekara 50 ko 60 a madadin wannan abun da za a baka a rayuwar duniya, in ka karɓa an daki hancinka. Abin da kawai ya sha gaban ita kanta rayuwar shine addini. Jama'a, mun fahimta? Babu wani abu duk kimar abun, babu wani abu duk kimar abun da kimar abun ya kai ni'ima ta rayuwa da Allah ya maka a matsayinka na musulmi sai dai addini. Duk wanda yake rayuwa ba bisa turba ta addini ba, rayuwar wahala ce. Duk rayuwar da ba ta addini ba ne, rayuwar wahala ce kuma ba riba a cikinta. Duk rayuwar da mutum ke yi in ba ta addini ba ce, rayuwar ba riba. Kuma za mu buga misali, kai ma ka auna ka ga me wace riba ka ci. Iya abin da za ka zo duniya ka tsaya ka kare, ka tsaya a kansa kuma ka ci riba addini. In ka cire addini a gefe ka kalli rayuwar, duk abin da za ka yi a rayuwar wallahi babu riba. Dama duk wani abu da za ka ga mutum ya yi a rayuwa ribar kafa ne. Manufar da ta sa Allah ya halicce shi ya kawo shi duniya shine don ya bauta ma Allah. To duk sauran ababen da zai mora a rayuwar duniya ribar kafa ne, amma kimarsu ba su kai a ce an zo an yi rayuwa a kansu ba. Jama'a, mun fahimta? Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai, ya bijire, ya yi watsi da alƙur'ani na, inji Allah. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai yayi watsi da addini na, inji Allah. Wa man a'rada an zikiri, duk wanda yayi watsi da addini, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan dankan. Allah ya ce to yana da wata rayuwa mai kunci. Jama'a, kun fahimta? Allah ya ce zai shiga rayuwa mai kunci. Allah ya ce duk wanda ya kau da kai, ya bijire ma addini, ya yi watsi da addini, duk inda ya tinkara a rayuwa, Allah ya ce a kunci zai rayu, a kunci zai mutu.
Ce ka bi, me ya kamata ka yi? Shekarunka nawa yau a duniya? 20, 18, 25, 30, 40, 60, 90. Tsakaninka da Allah ka auno baya ka gani. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Me ka tsinana wa kanka? Me ka tsinana wa al'ummarka? Me ka bar wa 'ya'yanka? Me ka bar wa al'ummarka? Yau duk za mu tattaro hadisai akan muhimmancin lokaci. Rayuwar nan da Allah ya baka ita ce muke nufi da lokaci da muke so mu magana. Jama'a, kar ku manta, ina magana ne akan cewa ɗan adam ya tsaya ya tuno ranar da za a tsaye da shi gaban ubangijin shi. Haka ne ko? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba, ba za su gushe ba in aka tsaye da shi gaban ubangijin shi sai an mai tambayoyi guda biyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ashe da muke karanta a Qur'ani cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina, kaji mas'ala ashe ba akan manzanni ce kadai ba. Da Allah ya ce sai ya tambayi manzanni da aka aika, kuma sai ya tambayi waɗanda aka aikawa. Kaji jama'a, kar ku manta da shahararren hadisin da kullum na zo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Wane ne ubangijinka? Me addininka?
Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Sannan wanne aiki ka yi? Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka ba mu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki ko jinin haihuwa ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi, wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis, ko mutumin da ciwon bulala, Bahaushe.
Har yanzu ina tuna waɗansu kwanaki da na yi hasararsu a cikin rayuwata, shekaru 3 da na yi hasararsu bana kowace makaranta, kuma lokacin na haddace Qur'ani, kuma lokacin zan iya kowane karatu. Shekaru 3 kawai na yi tawaye na bar makaranta, bana aiki bana makaranta, haka kawai zaman banza, zaman kashe wando, zama na rashin manufa. Har yanzu idan na tuna waɗannan shekaru 3 ina cizon ɗan yatsa na cewa da na yi wani abu a cikinsu wanda zai amfane ni, da na ɗara matsayin da nake ciki a halin yanzu. Har yanzu kuma nakan tuna waɗansu watanni, su kuma guda biyu ne ko uku, da su ma na yi hasarar su bayan da girma na da hankali na, har ma ina karatu a jami'a, amma suka wuce ni ban yi komai ba, su ma ina jin takaicin su. Kamar yadda har yanzu ina tuna waɗansu wata 3 da nake ƙirga su a matsayin wata 3 da suka fi kowanne albarka a cikin rayuwata, shine da na yi amfani da su don lokacin da aka yi yaƙin tekun Fasha na biyu, lokacin da Amerika ke yakar Saddam Hussein, 1991 ne, an dakatar da karatu a jami'ar mu tsawon wata 3 saboda kusancinmu da inda ake rikici ko kuma iyaka da Saudiya take da ita da ƙasar Iraki. A wannan watanni ukun na yi amfani da su a cikin rayuwata sama da dukkan waɗansu wata 3 da na taɓa amfani da su bayan na riga na yi hankali. Saboda haka sai nake jin abubuwan da na karanta cikin wannan wata ukun har yanzu da wuya in yi magana, in yi sati guda ina magana ba tare da na ɗauko wani abin da a wannan watanni ukun na karance shi ba. To haka rayuwa take, sai mutum ya ribacin lokacin su tun kafin wuri ya kure masa. Wannan shine abin da zan tunatar da mu. Kamar yadda na faɗa, idan an samu kasawa a cikin wannan laccatawa, zunubin ba na ba ne ba. Idan an samu ladan, za mu raba tare, amma in an samu zunubin, to ba ni ba ne ba. Ina jin malam wanda Mustapha ko da ke kamar yadda na faɗa bai sanar da ni da wuri ba sai a ƙwararren lokaci. Kawai abin da ya amfani da shi, amfani na kasancewarsa tsohon aboki, zai iya tilasta ni in yi abu ko da ban yi niyya ba, kamar yadda ni ma wata rana in tilasta shi ya yi ko da bai yi niyya ba. Fata na Ubangiji subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ya sanya mana albarka, ya sanya muku albarka, ya sanya wa 'ya'yanku albarka. Ubangiji ta'ala ya ba ku zuciyar da za ku haddace Qur'ani. Allah sa ku ji haushi ku haddace Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Hadisi na huɗu wanda ke nuna muhimmancin lokaci shine hadisin Abu Zar al-Ghifari. Ya taba tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya taba tambayansa, da Annabi ya mar bayani sai shi ma ya tambaya. Wato manzon Allah ya ce, kaifa anta idza kanat alayka umara yu'akhiruna salata an waqtiha? Abu Zarri, ya za ka yi idan Allah ya maka tsawon rai har ka isa wani zamani wanda shugabanni suke jinkirta sallah, ba za su yi akan lokaci ba? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umara shugabanni, wannan zamanin in ya zo ba za su yi sallah akan lokaci ba. In ka samu wannan lokaci, ya za ka yi? Wata riwaya ya ce yumituna salata an waqtiha. Manzon Allah ya ce suna kashe sallah daga lokacinta. Shugabanni ne amma za su kashe sallah akan lokacinta. Sau nawa ake mitin, za a ce a wannan muhimmancin mitin ya fi a gama sai a yi sallah. Wannan mitin shi ne mazu Allah ya gaya masa shugabanni za su kashe sallah daga lokaci. Idan za a ba da misali da shugaba, kaga ba ka da wani uzuri. Idan aka ce lokacin sallah ya dole ka bari ka kama sallah. Da zaran kaki ya zama abin misali. Shine sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ma ta'muruni? To ya Rasulullah, wani umarni zaka min? Kala sai ya ce salli salata li waqtiha. Idan lokacin sallah yayi, kai watsi da su ka je kai sallah. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li waqtiha, kaga yana nufin li awwali waqtiha. Lokacin sallah da yi, ka tashi kai sallarka. Fa in adraktaha ma'ahum, lokacin da suka gama abin da za su yi, za su sake sallan.
Sai manzon Allah ya ce fa salli ma'ahum, ka bi su. Kai dai kayi naka da farko, yanzu za su sake. Manzon Allah ya ce sai ka sake bin su. Sai manzon Allah ya ce fa inna halaka nafila, wannan ta biyun ta zama nafila. Meye muhimmancin gaggauta sallar? Ka bi umarnin Allah, ka samu yardan Allah, ka yi aiki mai falala. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu karahiyati ta'khiri salati an waqtiha, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya ce babu kyau mutum ya jinkirta sallah daga lokacinta. Duk abin da kake yi, idan lokacin sallah ya ka bari. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah.